Haƙiƙa dai, taimakon marayu abin da ya haɗa da ilmantar da su, tufatar da su, ciyar da su, kula da tarbiyyarsu wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a mahangan shari'ar addinin Musulunci. Hakan ya sa ɗaya daga cikin masallatan Juma'a a garin Badikko, wato masallacin da aka fi sani da Masjid Hafsat Kamis, masallacin da ke Afamu Road, Badikko cikin garin Kaduna. A kowane shekara idan aka ce azumi ya raba, wannan masallaci na Hafsat Kamis kan tara da dama daga cikin marayu, sannan a tallafa musu da abin da ya sawwaƙa ɓangaren abinci da sutura. Kamar yadda a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 16 na watan uku shekara ta 2025, wannan masallaci na Masjid Hafsat Kamis sun tara sama da marayu 65 inda aka tallafa musu da sutura, sannan kuma aka haɗa musu da kuɗin ɗinki naira 3,000. An gudanar da wannan taro a harabar wannan masallaci na Hafsat Kamis da ke Afamu Road, garin Badikko, taron da ya samu halartar al'umma da dama. Daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron akwai sarkin wannan unguwa Alhaji Usman Sani sarkin Badikko da kuma wasu daga cikin malamai. Ga kaɗan daga cikin yadda wasu daga cikin malamai suka gudanar da karatuttuka akan muhimmancin taimakon marayu kamar haka.
Irin waɗannan iyaye mata ɗin wanda aka mutu aka basu da marayu, manzo Allah ce da ni da mai taimaka musu to kamar haka muke a cikin aljanna. A ƙarshen wata ruwaya ma yake cewa kamar ma manzo Allah ce haka nan mai jihadi dan ɗaukaka addinin Allah.
Idan an ce taimako, to za a riƙa yin shi a aikace ne. Kawai da an ce ana neman taimako, za a ga mutane da mai ƙarfi da mai kowa na rurowa yana kawo abin da zai iya yi. To amma sai a ta kira mutane su shiru. To don Allah, abin da muke kira a kullum masallatai, muna kira mutane zuwa ga Allah, zuwa ga taimako, zuwa ga taimaka marayu, zuwa ga zumunta, zuwa ga son juna, a mutane su shiru.
To daga bisani sakataren wannan kwamiti na marayu, Malam Alhassan Balarabe, ya gudanar da jawabi a bainar jama'a kamar haka.
Wannan kusan shine kaso na kusan 15 na ainihin tallafa ma marayu tun lokacin da aka buɗe wannan masallaci ƙarami can wurin. Tun daga wannan shekara a muka asasa ainihin asusun marayu da kuma ita kanta wannan makaranta Ummu Hatu. Kusan daga wannan rana da aka kaddamar da wannan masallaci bayan an yi sallar la'asar, in zan iya tunawa, an danka wannan masallaci a lokacin a hannun Malam Shehu Marigayi, Allah tabaraka ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mishi.
Daga nan ne kuma aka kira waɗannan marayu ɗaya bayan ɗaya inda aka ba su abin da ya sawwaka na tufafi tare da naira 3,000 kuɗin ɗinki. Bayan kammala wannan taron mun yi nasarar keɓe Alhaji Usman Sani sarkin Badikko a matsayin shi na uba ya mana ƙarin bayani game da wannan rabo da wannan masallaci ke yi a kowane shekara.
Sarkin Badiko Usman Sani, tana yi wa Allah da shekara mai zuwa za mu haɗa kwamitin neman gudunmuwar kayan marayu gaba ɗaya na Badiko, mu haɗa shi gaba ɗaya, saboda na gamsu da yadda suka yi rationing ɗin abin, aka raba kusan kowane masallaci sun aika masa da fom, kusan kowane mai anguwa sun aika mai da fom. To kaga sun haɗa garin gabaki ɗaya. So wayannan mutanen gaskiya ni abin da suka yi na gamsu da abin da suka yi, kuma za mu shiga ciki, za mu sa hannu mu ba da shawara kuma mu taimaka da shawara yadda za a ci nasara a garin baki ɗaya, saboda abin an kwatanta adalci da taimakon jama'a.
Wasu daga cikin waɗannan marayu da kuma wasu daga cikin waɗanda ke yi wa wannan masallaci hidima suka amfana da wannan tallafi sun tofa albarkacin bakinsu.
Fatima Musa.
Me aka baki?
Atamfa da 3,000.
To ya kike ji?
An gode Allah amfana.
Maryam Aliyu.
To Malama Maryam, me aka baki?
An bani atamfa da kuɗi 3,000.
To ya kika ji da wannan gudunmawar da aka?
Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
Abdulsalam.
Me ka samu kai?
Shadda. Da kuma an gode Allah amfana.
Na Fatima Abubakar.
Malama Fatima, me kika samu?
Atamfa na samu kuma 3,000. Tabbas na gode, Allah saka da alheri.
Rukayya Isma. Eh, na samu zani, Allah ya saka musu da alheri. Mun shiga da masallaci, mun gode, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya biya su gidan aljanna.
Amina Sulaiman. Ya ina farin ciki da wannan atamfan da aka bani, saboda ni na san ba biya na aka yi ba, Allah kaɗai zai biya. Sannan ina gode ma kwamitin masallaci da suka yi mana wannan kyauta, muna cikin alfahari. Don Allah kuma ina roƙo wani wanda yake a cikin garin Kaduna, ko in ce garin Badiko, 'yan mata irina, gaskiya ya kamata a fito a dinga taimakawa masallaci, a yi ma masallaci hidima.
Daga bisani Mun ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin wannan kwamiti na rabon marayu.
Sunana Usman Ahmed Chawai ne, sakataren wannan masallaci na Hafsat Kamis Baduko. Alhamdulillah, gaskiya muna cikin farin ciki na da muka samu dama muka raba mu marayu wayannan kayayyaki domin hidiman sallah. Muna farin ciki matuƙa sosai.
Ga sauran al'umma akan jajircewa wurin taimakawa marayu?
To, alhamdulillah, gaskiya muna ma jama'a godiya da irin gudunmawa da suke bayarwa, domin duk gudunmawar da suke bayarwa ne shine muka tattara cikin tun daga wannan shekara zuwa wannan shekara muka haɗa wa'annan kuɗaɗe duk a hannun jama'a ne. Muna musu godiya, muna musu Allah shi biya su da gidan aljanna. A bara wannan masallaci na anguwa ne, to yanzu wannan masallaci mun samu ci gaba, ya zama babban masallacin Juma'a na farko a garin Baduko. To dole tsarin zai canja, ba kamar da muke a cikin na anguwa ba. Yanzu mun koma mu dukka garin Baduko ne, tunda kowane mai anguwa sai da a bashi wakilci da masallatai. Muna da masallatai sama da 20 a garin Baduko, duka ko ina sai da aka ba su wakilci. To za ku ga yawan mutanen sun ragu saboda tsadar rayuwa da aka samu da tsadan kayayyaki. Bara mun raba mu mutane sama da 160 saboda yanayin kayayyakin ba su haura ba. Bana kayayyaki gaskiya sun haura, kuma mun kiyasta akalla kowane maraya ba za mu kashe mai ƙasa da ₦10,000 ba, sai dai sama da 10,000 zuwa sama. To abin da muka yi amfani da shi kenan, muka ba su kayayyaki masu kyau wanda ko da mu ne 'ya'yanmu irin kayan da za su sa shi ne ma za su wa'annan marayu za su sa.
An haɗa musu da kuɗin ɗinki ko?
Eh, an samu samun ci gaba na maganin kowane yaro ka bashi yadi, ka bashi kuɗin ɗinki, unlike before. Before ana ba su babu kuɗin ɗinki. Wani marayan zai iya zuwa ya aje bai da kuɗin ɗinkin, ka bashi ma yadin bai da zai ɗinka. Shi yasa muka yi nazari muka canja tsari, mu ce duk wanda aka bashi yadi a bashi kuɗin ɗinki.
Ana Muhammad Sallau Sheme ne ainihin chairman na ainihin wannan masallaci. Alhamdulillah, gaskiya taro ya yi almarshi, mun ji daɗi, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Musamman source ɗin ainihin wannan kuɗi da ake samu dama daga wanda jama'a suke tarawa ne duk ƙarshen sati a cikin wata, sati na ƙarshe. To wannan kuɗin ne muka tattara, sannan muka sayi kayayyakin nan, muka nemi marayun nan su 65, kuma muka sayo musu kayayyaki irin wanda mu kanmu 'ya'yanmu za su iya sawa. Kuma haka taro ya yi kyau ƙwarai da gaske, mun yi farin ciki ƙwarai da yadda muka gayyaci mutane suka halarta, kuma taro ya tashi lafiya. An haɗa musu kowanne yaro da yadi da kuɗin ɗinki, da antamfa da kuɗin ɗinki 3,000.
Alhamdulillah, mun gode Allah, ta rabo ya tafi daidai cikin kwanciyar hankali da nasara da yadda muke buƙata, an yi an gama lafiya.
Menene kiran ka ga sauran al'umma?
Na kira da su ƙara taimakawa, su gane muhimmancin taimakon marayu, tunda mutuwar nan tana kan kowa. Yadda kai kai ma Allah zai taimaka ai manaka.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran unguwanni. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.